الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Talata, 22 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar mazan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 12 ga watan Januwari, shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Ibn Taimiyya da muke gabatarwa sakamakon karkare karatun littafin shi na Lamiya, koko nazmin waƙe na aƙida da ya yi da aka kira da suna Lamiya, da kuma bin sharhin da muka yi har zuwa muka karkare wannan karatu, muka ga dacewa mu zo mu bayyana ma al'umma hakikanin tarihin Ibn Taimiyya, domin muna da niyyar mu saka wani littafi a nan gaba da za mu karanta wanda Ibn Taimiyya ya rubuta. To ya kamata mu san shi kyakkyawan sani kafin tunkaran ayyukan da ya yi. Mun ɗauko tarihin da muke karantawa a cikin Rijalul Fikar wa Da'awa fil Islam na Allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Husaini Annadawi Al-Hassani Annadawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan kuka lura da irin tarihin da muka ɗauko, Mala ya ci cibo mana abin ne tun daga ƙasa don mu fahimci zamanin da Ibn Taimiyya ya rayu da irin halin da musulmi da malamai da ilimi da tarbiyya suka tsinci kansu a irin wannan yanayin. Wannan zai sa ku fahimci irin aikin da Ibn Taimiyya ya yi na ƙoƙarin gina addini. Kun dai ji tun kafin haihuwan shi irin kama karyan da Tatar suke ma musulmi, da irin yadda musulunci ya shiga tasko a ƙarƙashin jagorancinsu da ta'addancinsu har zuwa haihuwan shi, da yadda al'amarin mulki na musulmi ya kasa tsayuwa cik a waje ɗaya, aka yi ta allan baku allan karɓe da jagorancin musulmi a wancan lokaci. To bayani ya kai inda malin ya ce, wa munzu nihayati hukumatil malik zahir, tun lokacin da ƙarshen gwamnatin Malikul Zahir ya zo ƙarshe, allati asha 18 sana, allati asha 18 sana, wanda wannan gwamnati ta shekara 18 ne, ta dawalu arshal hukum, to sai ya zama karagan mulki yana tangal-tangal, wannan ya karɓa, wancan ya ƙwace, ta koma hannun wannan, haka dai aka yi ta yi. Fi Misir wa Sham mulukun kasirun, aka samu sarakuna masu yawa da suka jagoranci Misra da Sham a wancan lokacin. Wa yumkin an nuqaddiru zalika, malai ce zai yiwu mu kaddara haka, bi anna tis'at muluk tarabba'u ala arshi Misr, an samu sarakuna tara waɗanda suka hau karagan mulkin Misra fi fatrati ma baina 76 wa 600 hijiriya, tun daga hijira na da shekara 600.
676. Wa hiya sanatu allati tuwfiya fiha al-malik zahir. A wannan shekara ne Maliku Zahir Allah ya mai rasuwa, ila 79, har zuwa hijira na da shekara 790, hijira da shekara 709, fi khilali 33 aman, cikin shekara 33 fakat an samu sarakuna tara. Mun gano wannan da kyau ku? A cikin shekara 33. Wa fi khilali hadhihi fatra, to kuma duk inda aka samu shugabanni sun yayawata irin wannan ko, to sau da dama ci baya ake samu cikin al'amarin al'umma. Ba kasafai ne al'umma suke samun ci gaba ba. Domin a tsarin musulunci, idan shugaba ya hau karagan mulki, in ba ridda ya yi ba, ko ya haukaci, ko kuma ya kama da laluran da ba zai iya ba, ko tsufa ya ruɗa shi, ko abin da ya kama da haka, ba a canza shugaba a musulunci kwata-kwata, shi zai ta yi. Dimokuraɗiyya ne ta zo da wannan canje-canjen da ake a yau. Kun fahimci wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa fi khilali hadhihi fatra, mala ya ce a tsakankanin wannan lokaci ne, mala ya ce tamatta'at ad-dawlatul islamiyya fi Misr wa Sham. Aka samu daular musulunci a ƙasar Misra da ƙasan Sham sun rabauta, wal Hijaz, da Hijaz suka samu garaɓasa, bi malakin mujahid, da wani shugaba mujahidi ƙawi muƙawi, mai ƙarfin zuciya, munazzimun lil umur, wanda Allah maɗaukin sarki ma baiwa na iya tsatsara al'amara da yadda yake gudanar da mulki da tsara gari da gudanar da al'amara a yadda ya kamata. Ismuhul Malik al-Mansur, sunan shi al-Malik al-Mansur Saifu Daula, ana mai lakabi da Saifu Daula Alƙalawun, alladhi shanna al-ghara ala Tatar, wanda ya riƙa shirya afke da farmaki ba ƙaƙƙautawa akan waɗancan 'yan ta'adda Tatarawa, fi sanati 678 hijiri, a lokacin hijira na da shekara 678. Wa hazimahum hazimatan munkara, yin ragar-raga da Tatar, ragargaza wanda ba a tunanin za su ƙara ɗago kansu kuma. Haka ya biya mutsutsake su, ya zama tsayayyen shugaba wanda ya tsara al'amarin musulmi a bayan da musulmin suka samu kansu a matsala na watsewa da kuma susucewa. Shi yasa duk yanayin da kaga kanka a ciki a yau ko, kar ka ɗauka wannan yanayin zai dimanta dindindin. Wannan yanayin ba zai tabbata a haka ba. Za a waye gari watan wata rana yanayin kwata-kwata ma babu shi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa kazalika fataha Tarabulus, haka ya ce Tarabulus da yaƙi, shine babban birnin Turkiyya. Mun gano wannan da kyau ko? Shine fataha Tarabulus Sham, ƙasan Sham ta yaƙi Tarabulus, suka ci su da yaƙi, domin kun san Syria suna da iyaka da Turkiyya. Aka je aka ci wannan gari da yaƙi har babban birninsu. Allati kanat biyade asalabiyin, wanda a wancan lokaci ƙasan na hannun Kiristoci ne, munzu 185 wa alif a wa mi'a, tun kusan shekara 185 ƙasan ke hannun Kiristoci har zuwa 678, kusa akalla sun shekara 500 suke gudanar da ƙasan. Innahu hakama baina fatrati sana, shi Saifu Daula Ya yi jagoranci ne a shekara ta 678 zuwa 689. Mun gano wannan da kyau ku? Kwata-kwata ya shekara 11 ne a karagan mulki. Malicin muddatas na ashara sana, kusan shekara 12, bigayatin minal hikima wa dikka, ya kai matuƙa wajen jagorantar al'umma cikin hikima da bin abu dalla-dalla, daƙi-daƙi, ya gudanar da tsarin al'umma ba bisa matsala ba. Yanzu duk wanda aka sa shugaba, kamata ya yi irin waɗannan gwamnatoci da suke jagoranci a wancan zamani, a ce ya je ya bibiyi tarihinsu, ya san yadda suka yi da matakan da suka ɗauka suka yi nasara. To amma ya lalasaf, mafi yawancin shugabanni suna shiga tsarin gudanar da mulki ne ba masu da wata ajanda a hannu. Allah shi kiyaye. Walamma tuwfiyal Mansur Alkalawun, yayin da Mansur ya rasu, ama a ada arshi Misir la'uba, kawai sai karagan mulkin Misir ya koma wasa baina muluk, tsakanin sarakuna na gaske, wa ashbahihim, da waɗanda ke kama da sarakunan. Kawai sai mulki sai ya zama shiririta. Duk wanda ya samu dama, sarki ne ba sarki ba ne, ya iya bai iya ba, kawai shikenan sai ya cafki karaga ya ci gaba da gungura al'umma, yana wasa da addininsu. Malin zai bayyana mana a bisa wani irin tsari. Kuma waɗannan bayanan da ake mana zai zuwa cikin madaran tarihin Ibn Taimiyya, za ku gane aikin da Ibn Taimiyya ya yi. Idan aka samu lalatacciyar gwamnati, to al'umma suna shiga matsalan da gwamnati na gaba in ta zo, kafin ta gyara ɓannan da wancan gurɓatacciyar gwamnatin ta yi, za ta ɗibi lokaci mai yawan gaske. Kuna fahimtar wannan? A irin waɗannan gwamnatoci da suke a gurɓace, to akan samu matsalan da zai biyo baya. 'Yan ƙasa za su ɓaci, matasa za su zama 'yan iska, matan za su gurɓaci, malamai za su zama wani abu. Haka dai al'amari zai susuce. To kafin a iya dawo da mutanen nan kan saiti, to za a sha wahala. To za ka zo ka ji a zamanin Ibn Taimiyya, shi ba sarki ba, amma ya bi ya iya gyara waɗannan taɓargaza da ɓanna da su Tatar suka yi, da ɓannan da ya biyo baya, da irin wannan shiriritan mulki da ya riƙa biyowa baya. Wa akhiran, a ƙarshe, fi sanati 709, a shekara ta 709, ta da zimamal hukum, sai ya zama linzamin gudanar da mulki ya fada hannun Ibnuhul Malik Nasir, a hannun ɗan shi Saifu Daula mai suna Muhammadu bin Kalawun, fil marrati salitha, da aka kafa a karo na uku, ɗan shi ya ƙara hayewa karagan mulki. Hatta staqarra hukum, haka dai ya ci gaba har zuwa shekara 32. Mun gano wannan da kyau ko? Wal haqiqa, malaci haƙiƙanin gaskiya, annal malikin Nasir huwa al-mu'asir al-asil lil Imam Ibn Taymiyya. Kun ga wannan sarki an-Nasir ɗin nan shine wanda ya zamani da Ibn Taymiyya. Kuna fahimtar wannan? Yanzu wancan sarakunan da suka zo, an ba mu tarihin sarakunan kafin Ibn Taimiyya ne, da sanda Ibn Taimiyya yake ƙarami, da sanda yake taso a matsayin shi na matashi. To sanda ya zama Ibn Taimiyya, Ibn Taimiyya na gaske, to wannan sarkin ne aka yi ta gwagwarmaya da shi. Za mu zo mu ji yadda aka yi. To malam zai aje maganan cewa wannan sarkin shi ya zamani da Ibn Taimiyya, sai kuma ya ci gaba da mana bayanin zamanin da mutanen zamanin da sarakunan zamanin da yadda abubuwa suka ɗauko sahu har zuwa abin da yake son ya bayyana mana. Malai ce alladhi yattasilu bihi tarihuhu al-islahi, wanda za a sadar da tarihin Ibn Taimiyya Na ƙoƙarin kawo gyara da ya yi da wannan sarki da Ibn Taimiyya ya taso ya fara da'awa a lokacin jagorancin shi. Wata jididi, da kuma lokacin da Ibn Taimiyya ya tsayi wajen jaddada addini bayan Tatar da waɗancan sarakuna sun bi sun gurɓata addinin. Innahu kana khalifa al-maliku zahir Baibaris ila haddin kabirin. Mala yake cewa kaga wancan khalifa al-malaku zahir, to yayi abubuwa manya-manya, wa musharakan lahu fi adidin min sifatihi, kuma shi wannan sarki ya yi kama da ababe da dama na siffofin shi wa khasa'isihi. Shi wancan sarki Annasir wanda ya zamani da Ibn Taimiyya ya ɗauko jajircewa da himma da ƙoƙari irin na wancan sarki da ya gabata. Wa kana mithalan liwalidihi, sai zama yadda ka san photocopy ne na mahaifin shi al'azim al-Mansur al-Qalawun. Wa fi asrihi nalat dawlatul islamiyya, a zamanin shi ne aka samu daular musulunci ta samu wahada, an haɗe su gwaje ɗaya, wa ƙowatan, kuma daular ta ƙara ƙarfi. Dan a zamanin kafin shi kun ga inda karkasa daulolin musulunci, waɗannan suka ja nasu, waɗancan suka ja nasu. To wannan karkasuwan da son mulki da son jagoranci shi ya kai ga aka waye gari kafirai sun iya mamayen ƙasashen musulmi, sun yi abin da suke so, hatta tar ta iya samun dama a kansu 100% sakamakon kwaɗayin mulki da fitintunu da rigingimu da suka riƙe a tsakaninsu. Wanta sara ala Tatar, kuma a zamanin shi ne Allah madaukin sarki ya ɗaura musulmi a kan waɗannan Tatar ɗin. Kun gano wannan da kyau ku? Intisaran bahiran, yi nasara mai ƙarfin gaske a kansu, sha'ana salafihi, kamar yadda magabacin shi shi ma muka ji ya taɓa cin nasara mai yawa akan waɗannan fasikai 'yan ta'adda da Tarawa. To shi ma ka a zamanin shi. Wa sabbaba izdiharin hukumiyyatul islamiyya, to wannan sai sabbaba sheƙi da ɗaukaka da irin yadda ake ganin ƙyallin daula da hukumar musulunci a ko'ina. Wantisharu sum'atiha a ba aka yi ta ba da labarin darajoji da martabobi da kima na wannan daula na musulunci. Duk inda aka je kawai labari ake yi na ban arzikin da suka yi na kau da wancan ta'addanci da Tatar suke yi. Musulmi suka ƙara samun ƙarfi, a ƙara samun jama'a suna ta shigowa cikin addinin musulunci ayari ayari, sakamakon aikin da wancan sarkin ya tsayo wajen gudanar da shi. Yana daga kurakuran da hukumomi kan yi so da dama, idan ɓanna yana faruwa sai su kallon waɗanda suke haifar da ɓannan na ai suna tare da su, suna goyon bayansu, sai su rabu da su. Ko kuma a tunaninsu za su yi amfani da irin wannan rigingimin da hatsaniyan da yake faruwa domin cimma manufofin da suke da shi. A lokaci ɗaya kuma wannan abin yana ƙara disashe kwarjininsu da karsashinsu da farin jininsu, domin duk wanda aka cutar da shi, duk wanda aka zalunce shi, duk wanda aka yi mai ba daidai ba, bayan da za a yi so su ko ya ƙaunace su sai yin an yi aiki mai yawan gaske. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala ya ce zallat Khurasan. To duk da wancan cin nasara da aka yi akan waɗancan fasikan Tatarawa, amma Iran wa Faris da yankin Farisa wal Iraq da kuma Iraki, su suna nan tata hukumin Tatar fi hazil fatara. A wannan lokaci da yake jagoranci waɗannan ƙasashe ko yankuna, to suna nan a hannun Tatar. Tatar ne suke yanda suka so da su, kuma akwai khalifanci a lokacin. Kun fahimci wannan da kyau ko? Kun ga da irin waɗannan abubuwan ne ko Za ku fahimci abin da Ƙur'ani yake cewa: tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wallahi zamanin da kuke rayuwa ne Allah madaukin sarki kawai yake maimaita muku su, ba wani abu ba ne. Da fatan kuna fahimtar wannan da kyau. Yanzu irin wannan halin da su Ibn Taymiyya suka samu kansa a ciki, ba irin halin da muke ciki ba ne mu ba, ko ba shi ba ne? Shi sa Qur'ani yana daidai da kowane lokaci, yana daidai da kowane zamani da duk yanayin da musulmi suka samu kansa a ciki. Kawai abin da ake so su waiwaya, su duba su ga shin ya wani tsari suke ciki, sun sauka a bisa karantarwar Alkur'ani ko suna nan. Ana fahimtar wannan da kyau? Allah ya tsare mana imaninmu. To sai mala ya ce walam ta'ud Bagada da ila aidil muslimin. Bagadaza a wancan lokaci bata dawo hannun musulmi ba. Malam ya hatta dai hukami hatta tar ilal islam, domin a lokacin waɗanda ke kula da jagorancin Bagadazan ba su karɓi musulunci gadan-gadan da gaske suna yi ba. Ba iya yakansu an ƙwace ta da ƙarfi ba, su kuma ba su saranda sun karɓi musulunci sun mai da jagorancin yankin a ƙarƙashin daular khalifa ba. Ala annal khalifatul Abbasi fi Misr ghaza bi nafsihi. A wannan lokaci sai da khalifa al-Abbasi, wanda yake ɗan gidan Abbasawa ne, shi da kanshi ya ƙulla yaƙi ya tinkari Bagadaza don ya anso ta. Kun gano wannan da kyau ko? Kaji sarakuna na gaske ko? Wa aradal maliku zahil Baibaris ghaira marra an yastariddaha. Kuma haka shi kan shi maliku zahir ya ta ƙoƙari ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, shi ma ya ƙwace ina, ya ƙwace Bagadaza. Mun gano wannan da kyau ko? Yastaruddaha, ya dawo da ita ƙarƙashin daular musulunci, amma abin bai yiwu ba. Min aidihim, daga hannun Tatar, walakin duna jadwa, sai dai abin da ya ta ƙoƙarin ya ga ya faru, al'amarin bai faru ba. Wa qad kanat Misr wa Sudan, a wancan lokaci Misra da Sudan wa Sham da ƙasan Sham wal Hijaz da kuma yankin Hijaz fi hukumin mamalik a nizak, sarakuna ne daban-daban suke jagorantar su. An karkasa, an ɗaiɗaita musulmi sun zamanto ba sa ƙarƙashin khalifa ƙwaya ɗaya wanda shi zai jagoranci faɗi a ji na ayi ko a bari, kowanne da inda ya fuskanta. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? To yanzu mu fahimci Ibn Taimiyya ya taso ya tarar da daular musulunci an yi kace-kace da ita kenan. Kamar yadda a yau a ce ba a da gwamnati na tsakiya, sai a ce Zaria sarkin garin nan shi ke da iko, ma'aikata, 'yan sanda, sojoji da kowa a ƙarƙashin shi yake, baitul malama hannun shi take. Katsina haka, Kano haka, kun gano wannan da kyau ko? Da sauran yankuna. Kaga an karkasa mutane gutsul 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 gutsul, babu mutum ɗaya wanda yake faɗa a ji a bisa tsari irin na khilafa na musulunci. Kun gano wannan da kyau? To irin wannan yanayi ko ba ƙaramin bala'i ba ne. To shine sai malicin nizamin mamlaka. To bayan nan ne sai aka samu tsarin da ake gudana a kai na tsara gudanarwan sarauta da mulki da khalifanci bayan wancan ɗaiɗaicewan. Shi sa duk wata ɗaiɗaicewan da za ga al'umma sun yi a yanzu ko, jama'a kwantar da hankalinku, abin zai komo ya haɗu. Cin da su ma ga sun sami irin haka yi. Kai zai haɗa ka abu ɗaya akan jagora ɗaya, sai dai ƙila abin ya faru nan kusa ko kuma ya faru ba nan kusa ba. Malai ce kanal Islam dinin daula. A wancan lokaci sai aka waye gari musulunci shine addinin gwamnati, addinin ƙasa. Yanzu Najeriya, menene addinin Najeriya? Eh, gargajiya. Kun gano wannan da kyau ko?
Shine addinin. Ba secular system ne ake bi a Najeriya ba? Eh, sun ce ba ruwansu da addini, amma an ka lura kamar Kiristanci ba ke ba, ko ba shi ba ne? Shi ake. To a wancan lokaci, yanzu kamar ƙasar Saudiya, me addinin Saudiya? Musulunci ne dinin daula. Duk abin da za a yi ƙasan sai abin da musulunci ya ce. Sai ke cewa arrasmi fi mamlakatil mamalik, musulunci ne aka sa shine abin bi. Kun gano wannan da kyau ko? A gudanarwar dukkanin sarakuna, ko dai musuluncin ana bin sau da kafa ko ba abin shi, amma dai musuluncin shi aka ce yake hukunci kuma shi ke jagoranci. Faƙar kanal malik wa ayanil mamlaka, a wancan lokacin sarki da kuma ɗaiɗakun jagororin gwamnati, kulluhum yuhibbuna islam, su dukan suna ƙaunar musulunci, suna goyon bayan musulunci, suna ƙoƙarin haɓakawa da kuma gina musulunci. Abin da muke so yanzu mu ga sarakunanmu suna yi kenan. Abin da muke so mu ga shugabanninmu na siyasa suna yi kenan. Mu ga suna taimakon addini, suna gina addini, kuma addinin ne a gabansu, ba wani abu ba. Wata jishu fi qulubihim hamiyatal islam, kuma abin da yake haɓaka a cikin zukatansu shine kishin musuluncin. Kun gano wannan da kyau ko? Suna da kishi da ƙauna na addinin musuluncin da gaske. Wal hukumatu kana tatawalla nasbal qada, a wancan lokaci hukuma ne take ɗaukan ɗawainiyan nasbal qadati, naɗa alƙalai, wal a'imma, da limaman masallatai, wa shiyukul islam, da malaman da ke zama a makarantu da masallatai domin karantar da al'umma, wa rijalul manasibid diniya, da kuma duk wani mukami da za a naɗa na addini, to hukuma ne ke naɗa shi. Ma'a da kismil hisba, ta da cewa akwai kuma yanki da aka ware na musamman na 'yan hisba, wa atibari ahkamil qudati, da kuma kula da ma'aikatan alƙalanci, wajibatul limtisal, wanda su wa atibari ahkamil qudati, ana lura da abin da ma'aikatan alƙalanci ta yanki, wajibatul limtisal, dole ne a hukumance a bi shi. Kun gano wannan da kyau ko? Abin da a ƙasar na yau ba a yi. An waye gari ma'aikatan alƙalanci tana aljihun gwamnati ne, sai abin da gwamnati ta tsara take son a yi shi ake yi. Haka ne tun a wancan lokacin suna da tsari na wannan ma'aikatan gwamnati, ga yadda suke gudanuwa a bisa tsari. Ta abin mamaki da abin da kai ci, kaga mutum ya buɗe baki yana magana da sunan addini, wai yana cewa wannan tsarin wai musulmi ma ba a taɓa yin shi a musulunci ba. Kun gano wannan da kyau ku? Wai ba taɓa yi ba. Sai ka ce ya kai ba taɓa yi ba, kai dai ka tsaya abin da gajeren tunaninka ko kuma ɗan takaitaccen bincikenka ya kai ka gare shi, ka tsaya kan shi kawai. Jama'a, muna fahimtar wannan da kyau ku? Yanzu tsare-tsare da aka zo aka yi kuma da jagorori, ana naɗa mukamai da shugabannin ɓangarori. Allah shi kiyaye. To sai mala yake cewa wa kanal madaris, a wancan lokaci makarantu, ta ƙumu bi tadrisil ulumi diniya hurra, an ba su cikakken 'yanci na karantar da ilmomin addinin musulunci. Ba yanzu da aka ɗauko ash'ariyanci makarantun gwamnati da na ƙungiyoyi suke karantarwa ba. Kuma ba ka da 'yancin da za ka zage ƙonduwa wajen ka karantar da sunna a bisa tsarin da sunnan ta zo da shi. Wannan fa gyaran da aka samu bayan ɓannan tatar ne fa. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Bayan tatar sun ci karansu ba babbaka sun gama, a zatansa kamar sun kwantar da musulunci.
Wajen da Allah ya ɗaga shi, shi yasa kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Duk wannan shimfiɗa da sharan fage ana ma ne don ka fahimci waya Ibn Taimiyya ya taso, ya zamanin yake tukuna. Walakin al'amil al'asasi fi jami'i shu'unil mamlaka, mala ya ce sai dai abin da ake aiwatarwa wanda shine jigo a dukkanin al'amuran gudanar da gwamnati wani zamiha da tsare-tsaren ta, kanar huwal malik wa wuzara'uhu, wanda suke gudanar da wannan sarki ne da kuma ministocin shi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Duk wata ma'aikata an kafa ta kuma tana da jagora. Akwai ma'aikatan da suke a ƙarƙashin ofishin shugaba, shi ke gudanar da su, kuma kowanne na da head ɗin shi, amma kullum suna rahoton zuwa gare shi. Kuna fahimtar wannan? Sannan kuma a lokaci ɗaya ya kafa ma kowace ministry minista ko darakta wanda yake kula da ita. Mala ya ce al-mawthuq, waɗanda suke cikakkun amintattu ba maha'inta ba. Mun gano wannan da kyau? Al-mawthuq bihim, wanda aka amince da su, wa ada'ul mamlaka, kuma waɗannan su ne gabbai da jigogi na wannan gwamnati, suke kula da ita a bisa tsari. Jama'a, mu ne yanzu a gaya mana mu musulmi a ce muna zama kara zuba baranka da ma mu da muke da wannan tsarin tintin tintini. To shine sai mala yake cewa wa kana hukumuhum, to duk wani hukunci da waɗannan za su yi, wa iradatihim, da abin da za su gudanar, kanunal mamlakatil asil, a bisa tsarin da aka gudanar da ko ake gudanar da gwamnati yake gudana. Amma walizalika kanat masahatun tanfidul qawanin al-islamiyya mahaduda, yana gudana ne a bisa tsare-tsare na musulunci da aka iyakance. Mala ce dayyaka fi mamlakatihim, wanda wannan tsarin to an kuntata shi a bisa tsarin musulunci ne. Duk abin da za a zo da shi ana ganin ya kamata a yi kaza, to ba wai an sakan ma abin mara ba ne, sai abin da tsarin musulunci ya gudana a kan shi sannan za a yi. Alwasi'a. Wa kana nizamul hukuma yushbihu nizamul askari. Malai ce yadda kaga tsarin gudanar da hukuma a wancan lokaci, haka tsarin gudanar da ma'aikatan tsaro take, kashi-kashi, mataki-mataki haka. Akwai 'yan sanda, akwai 'yan sanda masu sa kake, akwai 'yan sandan ciki, akwai sojoji, akwai 'yan kwantar da. Kun gano wannan da kyau ko? Tsari ne a bisa yanayi mai kyan gaske. Walam yakun ya atamidu ala distorin mudawwan, amma wannan lokaci ba wai an zauna an rubuta tsarin gudanarwa ne a rubuce ba, wala nizamin mu'ayyan, ko wani tsari da aka ayyana, wala kana lahu majlisun istishariyun, ko ba fitar da majalisi na musamman da ake zaman tattaunawa ba. Sai dai kawai waɗannan su ne ma'aikatan gwamnati, su ne masu tsari. To in abu ya taso sai zauna kawai su tsara yadda za a gudanar da shi. A haka aka fara bayan ɓannancin da Tatar suka yi. Kun gano wannan da kyau ku? Amma an fara koma masaiti da kuma ɗaukan hannu. Walakin malika zahir, sai dai shi sarki Zahir, wa khulafa'ahu, da waɗanda suke khulafa ɗin shi ne, minal muluk, daga cikin sarakunan da aka naɗa a garuruwa, kanu yuhawaluna an tanala qawanin mamlakati mu'akamihim wa ijra'atihim ta'yid al-ulama al-mu'asirin. Mala yake cewa yuhawilun, ƙoƙari suke, an tanana qawanin, duk wasu dokoki da za su kawo a wannan mamlakatihim, a masarautansu, wa ahkamihim, da hukunce-hukuncen da suke tsarawa, wa ijra'atihim, da abubuwan da suke zartarwa, suna yi ne ta'ayyidal ulama al-mu'asirin, abin da zai ƙara ƙarfafan malamai, ma'ana sai abin da malaman da ke wannan zamanin suka amince suka zartar sannan za a yi. Yasa duk wanda bai biɗi malamai ba, ba shi aiki mai sawa ba. Yana daga abin da ke ta wahalar da waɗannan 'yan siyasun, suna yin abu ne da ka afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amma yamshi sawiyan ala siratal mustaqim.
Ba tsari mai kyau suke bi na barin malamai na gaske masu aƙida na ƙwarai su fayyace masu yadda ya kamata su yi ba. Kawai da ka suke shi za suke samun matsaloli. Wala yanfizu amran, a wancan lokaci shugabanni ba sa zartar da wani al'amari illa bilistisharatin ma'ahum, face sai sun zauna sun yi shawara da malamai, wastar da'ihim, kuma an nemi yardansu da amincewansu. Ba wani abin da za a gwamnati. Ba ku lura ko lokacin da aka wahalar da Ahmad dan Hambali, ba malamai ne su Ahmad ibn Abi Du'ad suka riƙa ba da fatawa iri-iri ba? Ko ba haka ba ne? Amma a yau malamai suna ta cewa ne san ba a neman malaman su ce wani abu sai lokacin da aka ɗauki ragaman siyasa, sannan ne za a neme su a ɗan ba su abin da bai ta kara karya ba, su kuma gaba ɗaya duk su kiɗimi, su ɓata ma kansu lokaci, su ɓata ma al'umma lokaci, su ɓata sunan musulunci. Inda kafin a yanzu a ce ana neman su an kyautata wa musuluncin don sun yi haka, ba wanda zai kalli abin da suka yi cewa aibi ne. Amma fa ba a da ma tunaninsu, ba a san ma Allah ya ruwan tsaronsu ba. Yanzu ne ake sa amfani da su a matsayin gogon yasa, in an gama kuma a ƙara yin watsi da su. Amma kaga sarakuna na gaske, malamai ne suke faɗin yadda za a yi a daula, kuma koma me za a zartar sai an nemi yardansu. Kuna tsammanin yanzu ba ma jiha ba, ba ma tarayya ba, Zariya da ake cewa birnin ilimi ne, abin da ake gudanarwa ƙaramar hukumar Zariya ana neman yardan malamai? Ko su yadda ko kar Allah sa su yadda za a yi. In ma sun matsa ma gwamnati za ta kama su taimi ta kulle su, wasu ma a kashe su. Wannan hakika ne da dole a yi, dole a faɗa. Allah shi kiyaye. Mala yake cewa wa qad yulga ba'd al ahyan qanunun jadid. Wani lokaci in an zo da sabon tsari ma akan yi watsi da su. Sadara min al malik, in sarki ya kawo, idza khalafahu ulama, in malamai suka saba mashi. In ya zo da tsarin da za a gudanar da tsari a hukumance, duk 'yan majalisar sarki sun yadda, to majalisa na ƙarshe ita ce majalisar malamai. Ana zuwa suka sa ƙafa suka hankaɗe, shikenan ba za a ɗauko ba. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ku? Allah ya shiryar da mu. Walamma arada al-malik al-zahir Baybaris masadiratul iqna'at iqta'at wa aradi al-iqta'iyyin fil Misr, yayin da sarki ya nufin zai yanka layout, mun gano wannan da kyau ku, zai karkasa gari ne, a ɗebi kaza a bawa ne, a hakimi kaza, kakkasa abubuwa, a daddargaza dai gwamnati irin yadda ake da ita. Iqta'at wal aradi, a yanka ƙasashe, a sanya masa abubuwa iri-iri a Misra wa Sham. Khalafahu imamun Nawawi. Cikin malamai kaf a wancan lokaci imamun Nawawi ne ce bai yadda ba. Mukhalafatin anifa, ya saba ma sarki sabawa mai tsananin gaske, ce san bai yadda da wannan tsarin da ake ciki ba. Yanzu ka so ka ce din Najeriya wane ne in hukuma ta ɗauko abu ta ce lalle za ta yi ke cewa ba daidai ba ne, kuma ya kawo dalili ya tsaya kan ba daidai ba ne, sai Mala Albani. Mun gano wannan? Jiya yanzu yadda malamai suka nemi su zama wasu irin masharmanta. Kun gano wannan? Abin takaici, abin mamaki, wai malamai sun koma da polio. Har mamakin wannan abin kunya da suka ɗauko suke son za su yi mutane nake yi. Me yana ku da maganan polio? Mun gano wannan da kyau ko? Kuma ƙarya kuke, kuɗi aka ba suke wannan iskancin da suke yi, cin amanan al'umma. Inda gaske ne, me yasa a tashan naku waɗanda ke cewa poliyon da kyau ba za ku haɗa su da su Farfeso Kaitan ba? Ko saboda son zuciya kawai shi kenan sai a ɗauko ɗan abin da aka ɗiba aka baku, ku zo kuna yaudarar mutane, kuna ha'intan al'umma. Daɗin al'amarin Mutuncin ku zubewa yake a idan mutane har yau, duk wanda ya san abin da yake yi. Kuma za a kai lokacin da wannan gayen da kuke ku mutane watsi muku za su yi, ba za su yarda da abin da kuke yi ba. Kun gama karantar da addinin ne har da kuka kare ga wannan tallan iskar. Abin da kuka ce za ku yi mutane kenan. Sai kun cutar da al'umma, kun cutar da 'ya'yansu, kun cutar da gaba ɗaya addininsu. Daga baya sai ku zo ku ce wallahi ku ba ku fahimta ba ne, Allah ya yafe muku. Allah ba zai yafe muku ba. Kuma duk wannan shigantakan da suka riƙa yi, mutuwar Malam Albani ne fa. Ya daga cikin bala'in da al'umma suka shiga. Dan a lokacin malaman ai an yi kwangilan da su har an biya su, amma suna tsoron yin magana nan sun san zai attacking ɗin abin da suke yi. Sun sani. Kawai kan abin duniya ku sai da 'yancin al'umma. Su kuma al'umma ba su ma san me suke yi ba, wallah ba san me suke yi ba. Sai a riƙa tare yaran ku a titi ana ba su usar ko ana ba su kaza, ana ɗiga masa wannan abun. Ba ku gaya ma 'ya'yanku illan wannan abun ba ne? An gaya muku mu za mu yi shiru ne har abada, ba za mu yadda da allurar rigakafi ba, ba ta polio ba, ta komi ma. Allah muna na kan haka, sai dai yadda kuka kashe malaminmu mu ma ku kashe mu. Ba za mu canza ba. Don 'yan kyautukanku na zamba ba za mu karɓa ba, balantana ku sare wa'azinmu ya rauni. Mana kasa gane irin waɗannan abubuwan. Yanzu ga sarki ne ɗauko abu zai yi, duk malamai suka yi shiru, ba malamin da ya fito ya adawa da wannan aikin saboda ba daidai ba ne, sai Malam Nawawi, wannan mai Riyadu Salihin. Kun fahimci wannan? Walau anna Baibaris abda sakhatuhu ala zalika, ko da yake Baibaris bai ji daɗin wannan abun ba, wa tarra al-imam an-Nawawi ila mugadarati Dimashq. A lokacin sai Nawawi ya ga to in dai har sai an yi wannan abun, to shi sai dai bar masa garin min jara'ihi, saboda ƙarfin halin da ya nuna, to shi ba zai tsaya a wannan abun ba. In sarki ya nace sai an yi, sai dai bar garin. Walakin na lam yatashajja ala masadaratil aradi wal iqta'at kama aradaha. Sarki yanda ya nufa ya aikin iri-iri dole ya bari. Bal tarakaha ala sabiqi haliha, ya bar komi yanda yake, wala yadkhul fiha ayi taghyir aw tabdil. Saboda Nawawi kadai ya bari, saboda kai saba malamai. Shine abin da muka ce an samu matsala da sarki dawa da Nawawi. Amma a garin nan ne fa malami sallan juma'a ƙarfe 9, so sarakunan garin suka ce za su kore shi, saboda ba san mutuncin ilimi da malanta ba a garin. Kuma ya je da dalili ba, ya je da hujja. Ulama bani Isra'ila suka ce ka a karanta hujjan kuma kara aiki da ita, kuma hadisin Annabi ne fa. Mun gano wannan da kyau ko? Tarihi zai haddace abin da kuka yi ai, za a rubuta ai, yan baya za su gani ai, za a sajjala ai. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ku rubuta naku, za mu rubuta namu. Allah zai wanzar da wanda aka faɗi gaskiya a kai. Kun fahimci wannan da kyau ko? A wannan ƙasan ne fa, a wannan garin ne aka kama malami don ya faɗi gaskiya, aka ja aka kulle shi haka kawai, ba cas ba as. Laifin da aka ƙirƙira aka danganta mai, da aka je kotu aka ce wannan laifin ma ba shi a cikin dokokin Najeriya kwata-kwata, ba a san ma da shi ba, an ƙirƙira ne kawai don a ci mutuncin shi. Gaya mai da ƙasa za ta surviving a irin wannan yanayin da ta samu kanta ciki, ba wulaƙantattu irin malamai. Kuma sauran malamai kowa ya ja baki shuru. Ko za abin da suke tsoro? Suna tsoron ɗauri ko kisa, ko kuma ɗan abin da ake samun masu na cin hanci da rashawa ya yanki. Ku ji tsoron Allah, za a ci gaba da faɗa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Wala kada kana asasu hadha nizam lil mamlaka qa'iman ala tawaris. To amma tsarin da a wancan lokaci aka saba gani na masarautu irin waɗannan, to masarautu ne wanda wannan ya tafi ne ɗan shi ya gada, ko ne ya tafi ƙanin shi ko wan shi ya gada, haka ne? Ghaira annal waqi kana ala aksi zalika.
Sai dai a wannan kuma tsarin wannan hukumar da ke tafiya a sanda Ibn Taimiyya ke tasowa, hukuma ita ba haka take ba. Wani zai ce, to ai kaga hukuma ne mai son musulunci in ta ɗauki musuluncin na kware ko? Eh, yanzu waɗannan sarakunan gargajiyan, wani lokaci in an tashi cika masu baki, ba cewa ake sarakunan musulunci ba, musuluncin suke yi. Yanzu wanda yake rayuwa a Enugu ɗaukan sai yake sarakunan me, amma wanda yake rayuwa a garuruwan da suke fa suna ma da alaka da musulunci in ba suna da sallah ba. To ka gani, ba su da alaka da shi a kusa ko a nesa. In kuma wani ya ce suna da alaka da shi ya faɗa, ta ina suke da shi? In kai wasa za ka jahilci abu biyu. Na farko ka jahilci musuluncin, kuma ka jahilce su. Shi ne taswirar she ala ma huwa ala ghairi ma huwa bihi fil waqi, ka suranta abu sabanin yanda yake. Allah shi kyauta. Illa annahu lam yakun mabniyan ala asasin Islami. A wannan lokaci tsarin yadda ake gadan mulki, to shi kuma sun iya da ya zama a bisa asas na musulunci. Wala li anna ruhal Islami wa taqaliduhu almuttabi'a taktadi iktisas al-amir bi kifa'ati shakhsiyya wa kaunihi mawdi'u thiqati al-umma. Mala ya ce wala li anna ruhal islam, tsari irin na musulunci, wa taqaliduhu, da irin abin da musuluncin yake ankararwa, taktadi iktisas al-amir, na hukuntar da sai shugaba ya keɓanta bi kafa'a, ma'ana shi da karan kanshi ya cancanta a shaksiya, a kalli shaksiyan shi, shin ma wannan shugaban ya dace? Wa kaunihi mawdi'u sikatil umma, kuma ya zama duk al'umma sun amince sun yarda da shi, ba ya kakaba kanshi da ƙarfi da yaji ko a kakaba shi ba. Kun fahimci wannan? Kun ga tsarin yadda musulunci ke zaɓen shugaba ko? Bal li'anna asasa usratul mamalik, malai ce sai dai sai ya zama ginshikin su family na sarautu ko masarauta kana ya koma alal kafahi zati, su suna kallon kafa'a ne na me? Na zati. Musulunci kuma ya kallon kafa'a na me? Shaksiya, na yaya sika na mutum yake, shaksiyan shi da kuma me? Sikatul umma bihi. Su kuma kawai suna kallon kifa'a ne me? Azzati, uban shi ya taɓa yi, to yi kenan kawai sai ya yi. Ko da ko ya fi kowa shan burkutu a garin, ko da ya fi kowa iskanci a garin, ko mun rashin mutuncin shi, ta bisa tsari na masarautu kawai sai a ce cin da uban shi sarki ne, shi ma zai zama sarki. A musulunci bai halatta ba wannan, da gudu ma za a bi shi ya bar garin. Kun gano wannan da kyau ku? Saboda bai cancanta ya jagoranci mutane ba, saboda bai da mutunci. Mala ya ce wa shahamati shaksiya, da kuma irin yadda yake da kwarjini, wasu da'ib wal amalul mutawasil, da kuma irin yadda yake da ƙwazo da aiki da yake da shi tukuru. Wa asbahat ɗabi'atu hadhihi mamlaka, sai aka waye gari ɗabi'an wannan masarauta an yi taghallabal qawiyyu shajja, mai ƙarfi jarumi kawai shi ke zama sarki, wa ya tawallal hukum, kawai sai zama shine sarkin, ko da ɗan gyattan garin ne. Wannan sautan irin na suwaye a dawa haka ake yi, wanda ya fi ƙarfi shine wa? Shine sarki kawai. An gano wannan da kyau ku? Maimakon abu tsari irin na musulunci, a kalli shaksiya, a kalli zat, a kalli kaza, a kalli kaza, wane ya ɗaran ma kowa ilimi, tsoron Allah da muru'a, mutunci, shi zai jagoranci mutane, shi kenan. Amma yanzu ne fa za a ga mutumin da kwata-kwata bai da ɗabi'a, ya yadda bai da ɗabi'a, amma zai zo ya ce wai tauhidi ake kallo. Ai a komi sai an kalli addini, sannan an kalli me. In ɗaya rinjaya to kai ba mutumin arziki ba ne. In ya zama tauhidin ne kadai ba ka da me khuluq, ba za a ɗauke ka ba. In ka da khuluq ba ka tauhidi, ba za a ɗauke ka ba, sai wanda ya haɗa duka. Amma kana ɗaya ba ka da ɗaya, ai abin a dunkule ka ne kawai, ai watsi da kai bayan duniya, ba ka da amfani. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Saboda annabi yana cewa bu'istu li utammima makarimil akhlaq, An aiko ne in cika kyawawan ɗabi'u. Kuma ya ce khairukum khairukum li ahli. An tambaye Aisha dangane da abin da ya shafi ɗabi'un Annabi, ta ce kana khuluquhu. Kuma Qur'ani ce wa innaka la ala khuluqin. Dole sai mu zubar. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa idan mutum ɗabi'an shi ko ya wulaƙanta wane, ci mutuncin wane, kaza ko yana nan, Allah madaukin sarki zai fitar mai da hanyar da mutuncin nashi zai zube duka, shi bai sani ba. Allah shi kyauta. Wa ma'alumun, malai ci abu ne sananne, anna mamaliki daulatul ayyubiya, sarakunan da suka yi mulki jikokin Salahuddin al-Ayyubi, inna mastawlaw ala mamlakati sadisa ko sadatihim bi juhudihim shakhsiyya. So sun samu mulki ne ta hanyar ƙwazonsu, wa himmatihim al-aliya, da himmansu wacce take madaukakiya. Wastamarrat hazil silsila ila akhir zamanihim, haka har zuwa ƙarshen zamanin su ba gado suke yi ba, wanda ya fi ƙoƙari da ƙwazo da himma kawai sai ya zama. Faƙar zalla kullu malik, sai aka wagari duk wani sarki, minhum, daga cikinsu, ya da an yi ibnuhul khilafa, ƙoƙari yake ya sa ɗan shi ya zama ya gaje shi. Illa annal aqwa jur'a, sai dai kuma a samu a garin wanda ya fi ƙarfin hali wa himma da kuma himma, minal mamalik, da cikin sarakuna, kane ta gallaba ala ghairihi, sai ya rinjaye akan wani, wa ya tarabba ala arshil mamlaka, kawai sai ya haye karagar mulki. Duk wanda ya fi himma da ƙwazo, Allah sai kawai gan shi carab ya haye karagar mulki, ga ɗan sarkin yana kallo ya rasa ta. Wa inna farsul hukum hazihi, daman yin mulki a wannan lokaci, wa imkaniyatihi, da samun dama, kada fatahat amamal aqwiya, a lokacin a buɗe take a fagen masu ƙarfi, wa zawati tumuh minhum, da waɗanda suke da iya aran gama babal munafasa. A lokacin sai suka riƙa gogoriyo da neman hukuncin ko da tsiya ko da arziki. Ba wai sai faɗa isu isu ba, ba ga suke ba sa faɗa isu isu, amma za ka ji inda ake faɗan. Wa bima yajri bainahum min al mubara, da irin abin da ke fito yake zuwa ce za a fito na fito, mubaraza wa tanafus, da gogoriyo fi husul alal hukum, dan a dace ma hukunci, dan a dace ma shugabanci. Misali, idan aka je jihadi, sai a ce za a yi mubaraza tsakanin sarkin yaƙin arna da na musulmi. Duk wanda ya fita daga cikin na musulmi ya bige na arna, to ya zama jarumi. Sarki na gaba yana kau, wa zai zama sarki? Shine irin kwazon da ya nuna. In dai har ka zama sarkin yaƙi, to kai ko kai ne sarkin gari. Fa'iza shunna alaihim hujum min jiha, inda za a kawo ma ƙasa farmaki ta wani ɓangare, mina Tatar, misali daga ɓangaren Tatar, awal Afranch ko Turawa, in haddu wa ta'awanu fi ma bainahum aksar al-ahyan, sai ga suna ta ƙoƙari suna neman taimakekeniya da junansu a irin wannan lokacin. To duk wanda ya zarra ya yi nasara, kawai shi zai zama sarki na wani yanki ko sarki na wani gari. Shikenan, ya samu ya mamaye al'umma, ya zama shine hakikanin jagora. Jama'a, kun gane yadda ake samun mulki a wancan lokacin ku? Kenan yanzu a iya samun sarki mara mutunci kenan, sau da yana da me? Yana da ƙarfi. Za a samu mara asali ya zama, saboda me? Saboda yana da ƙarfi. Za a samu jahili futuk ya zama, saboda yana da me? Yana da ƙarfi. Shi yasa mala ya ce alwad'ul khuluqi wal ijtima'iyyu lil bilad. To cin da haka al'amarin samar da shugaba yake ko bai daidai da zamaninmu ba yanzu. Wanda ya fi kuɗi shi zai fito primaries. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko da ya fi kowa rashin mutunci a garin, shi ne ai. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Watilkal ayyam dawulaha bainan nas. Alwada'ul khuluqi wal ijtima'iyyu lil bilad. To a irin waɗannan garuruwa da irin waɗannan birane, ya wada'in garin yake a wajen ɗabi'a da zamantakewa? Ya kamata mu binciki ya yanayin tsarin garin zai kasance. Hadhihi fi'a alhakima a Turkiya, Kanat ta'ishu fi shu'urin bil afdaliya. To mala ya ce a wancan lokaci alfi'a alhakima, 'yan tsirarin da yake su ne jagorori da suke gudanar da mulkin daula a Turkiya, sai suka zama Turkawa ne. Don kun san wanda ya fi ƙarfi shi ke ansa. Daga nan kawai sai mulki sai kuma hannun Turkawa. Kanat ta'ishu fi shu'ur, sai suna rayuwa suna jeji da kai, bil afdaliya, cewa su sun fi kowa. Watamtazu fi kulli shay'in alal mujtami al'am fi daula. Watamtaz, kullum suna ƙoƙarin ware kansu, fi kulli shay'in, a komi ma, alal mujtami al'am. Idan mutane sun yi nan, to su kuma za su yi nan. In su tufafi ne, ga irin wanda mutane suke sa, su na sarakuna daban ne. Gidaje irin nasu daban ne, motoci irin nasu daban ne, kujera irin nasu daban ne. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu ba haka shugabanninmu suke ba? Kana ganin an yi ma gida wani kwane-kwane kwane-kwane, an yi fenti fari, baki, ja, shuɗi, yalo, kaza, sai ka ce gidan waye? Wai gidan sarauta. Kun gano wannan da kyau ko? Duk waɗannan abubuwan ya kamata dimokuraɗiyya ta kawar da su, ya zama babu. In kuma za a bari ko, to ya kasance a riƙa yin zaɓe kawai, mutane su riƙa shugabancinku ba kuna so ba. Anan bai halatta ba a tsarin dimokuraɗiyya, wannan haramun ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. In ko ba haka ba kuma sai ku iya koma gefe ku yi naku masarautar. Haramun ne a dimokuraɗiyyance wanda zai shugabance ka sai in kai ka zaɓe shi. Kamata ya a samar da yanayin da za a riƙa yin zaɓe, ana shiga takara shekara hurhudu ko shekara takwas takwas, kujeran mai unguwa, kujeran dagaci, kujeran hakimi, kujeran sarkin gari da koma waye. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wannan tunanin ko dole 'yan boko ku sa a cikin tunaninku, a samar da lokacin da wannan abun dole ya riƙa faruwa ko da nan gaba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. A riƙa yin haka, kowa ya posta, kowa ya shiga kawai. Ba wani dalilin da wani zai zama wai shi ne kawai da ɗan shi za su riƙa yi ko da wanda 'yan gidansu. Allah ne ya aiko su. Kun gano wannan da kyau ko? Ku yayan saraki da ke na wajen, ku yi haƙuri, ba na kuke yanci ne, kowa zai faɗa abin da yake gani ya fahimta. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ni kawai ra'ayina kenan. Yau da zan zama shugaban ƙasa, haka za mu zo dimokuraɗiyya za mu yi da abun. Kowa ya shiga kawai, duk wanda ya cancanta a fitar da criteria. Kun gano wannan da kyau ku? Na wanda ya cancanta kawai. In ka cancanta ka fito takarar kaza, ga ilimin da ake son ka samu. Kun gano wannan da kyau ku? Wanda ya ce ci gaba, wanda bai ci ba fa, shikenan kawai sai har ka ce mashi x tsohon saraki. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ba wani abu malam, wannan abun ko dole zai wuce ai. Za a waye gari ma waɗannan tsare-tsaren duk fa lokaci babu su fa. Dan daga ran da kuma khilafa al-islamiyya, duk waɗannan shiriritan za su ga zamance babu. Dan bayan da za a zauna da mutane kawai su zauna a gida, ba sa aikin fari, ba sa komi, wace masa shugabanni haka ake yi. Kun gano wannan da kyau ku? Ba zai yiwu ba. A musulunci babu wannan tsarin. A tara wasu mutane, wasu dogarai, wasu 'yan fada, wasu 'yan kaza, ba sa aikin komi fa. A musulunci bai da wannan cima zaunan ba. Kowa za a je bayan gari a yanka mai fili ya ta noma. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kuma da sarautunmu na da haka suke yi, ba suna bi suna binciken halin da mutane suke ciki ba. Amma mu nan in banda masu unguwanni ba wanda aka bar mana. Kuma shi mai unguwa na da albashi ne, don me ba za mu faɗi gaskiya ba? Da sai a riƙa bincike, ana aika mutane da abubuwan masarufi, ana lura da abin da ke damunsu. Ba sai ka yi magana kawai aiko a ce ana zare maka ido ba. Kun gane wannan? Yanzu an kai yanayin da duk wanda ya zare maka ido, rabu da shi, shi ma yana nan da wanda zai zare mashi wata rana. Wala yana nan da shi. A haka Allah yake. In uwa ne ya fi ƙarfinka, cin da yana da 'yan doka, akwai wanda ya naɗa kan shi, shi ma yana da su. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To jama'a, gashi nan mun ɗauko katu kuma ga lokaci ya ƙure mana.
Za mu ci birki a nan, sai Allah ya kai mu karatu na gaba, sai mu tashi akan alwad'ul khuluqi wal ijtima'iyyu lil bilad. Mu ji to wai yaya yanayin garin ya kasance, cin da yanzu haka mulkin gari ya kasance, mulkin gari na ɗaya ɗaya cewa irin wannan ko to al'umma sun shiga uku. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.